Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu damar karanta sabon littafi mai suna Saɓani Muka Samu, wanda Khadija Abdullahi Inuwa ta rubuta. A madadin marubuciyar littafi Khadija Abdullahi Inuwa, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a cikin littafi mai suna Saɓani Muka Samu. Buɗewa ta yi ta yi arba da wani, nan da nan ta gigice cike da fargaba. Falo ya shigo tana zaro idanu. "Me ka zo yi a gidana?" Murmushi ya cikin salon mugunta ya ce, "Na zo sanar da ke cewa ki gaggauta dawowa gare ni. Ba a harka da ni a fasa, kar ki manta, ni ne Mus'af. In har kika ƙi, to na rantse zan tona miki asiri." Ya miƙa mata kyamaran da ke hannunsa. Ko da ta ga bidiyon ta da shi a yanayin da suke aikata alfasha, sai ta firgita ainun. Ta rasa madafa saboda matsanancin damuwa. Ta yi amanna cewa in har ta bari asirinta ya tono, to tabbas akwai mushkila mai tsananin girma. A bisa wannan dalilin da kuma Mus'af a kanta, ta yarda za ta ci gaba da yin mu'amala da shi, matuƙar hakan zai sa ya rufa mata asiri, amma ba don tana so ba. Mus'af ya bushe da dariya ya ce, "Ko kefa, amma da kin wani guje ni, na yi kewarki Zulaifa." Gama faɗin haka ke da wuya ya riƙo hannunta. Wani faɗuwar gaba ya razana ta, duk ta ji ba daɗi. "Haba Mus'af, ka bari, a cikin gidan aure na kake fa, ba ka tsoron matsala ta auku?" Ya bushe da dariya kamar yadda ya saba. "Ke kika santa matsala, ni ban santa ba." Ya riƙo ta yana shafa gashinta da ya kwanta a gadon bayanta. Sai ji suka yi ana knocking ƙofa. Nan da nan Zulaifa ta firgita ainun. Ɓangaren Humad kuma, suna isa ofis ɗin shugaba tare da Mutallaf. Shugaba ya miƙa ma Mutallaf folder ya ce, "Ga shi, ka ji ka shigar da komai yadda ya dace. Sannan Humud, ka yi signing duk wasu kuɗaɗe da ake buƙata. Aikin ka tabbatar ba wata matsala da za ta kuma faruwa. And akwai meeting anjima." Humud ya ce, "Insha Allahu ba wata matsala da za ta sake faruwa, balle mu yi asarar kuɗi. Amma sir, ina son a bani details ɗin komai da kayan da aka tura Ghana." Gaban shugaba ya faɗi ya ce, "What? Me yasa? Ai abin da muka rasa sai dai mu yi haƙuri a kuma kiyaye gaba." Humud ya ce cikin rashin fahimta, "Amma sir, ya kamata in ga details ɗin saboda amanar da darakta ya karɓa. Ba na so na kasance mai cin amana." Har shugaba ya buɗe baki zai yi magana, sai Mutallaf ya riga shi furtawa. "Haba kai kuwa, ka bar maganar details ɗin nan tunda shugaba ya ce ka bari. Mu kanmu akwai amanar darakta a kanmu. Amma in kana ganin kamar shugaba bai isa da kai ba, it's okay." Humud ya ce, "Okay, it's fine, na bari." Har zuciyar shugaba ta yi sanyi saboda akwai lauje cikin naɗi. Humud na komawa ofis ɗinsa ya shiga tunanin maganar darakta akan cewa, "Na baka amanar komai na, ka kula man da kamfani na, saboda akwai masu son min zagon ƙasa, and be careful saboda akwai masu son zuciya a ciki." Humud na tuna wannan batun sai ya miƙe zumbur, yana tsara yadda zai bullo wa shugaba saboda ya fahimci akwai makirci a cikin wannan harƙallar. Knocking ɗin Jabir ne ya katse masa hanzarinsa. "Come in." Jabir ya shigo yana rera sallama kamar yadda addinin Musulunci ya koyar. "My man, ya kake? Ya kwanan amarya?" Humud ya yi ajiyar zuciya gami da murmushi. "Alhamdulillah, ya naka gidan?" Jabir ya zauna suka gaisa sosai, ya ƙara da cewa, "Maganar kuɗaɗen da aka rasa a wannan kamfanin yana ban tsoro. To be honest, akwai abin da na lura da shi guda ɗaya." Humud ya matso ya ce, "Me ka lura da shi?" Ɓangaren Zulaihat kuwa, jin ƙarar an buga ƙofa ya firgitar da ita. Da sauri ta shiga tambayar waye, sai ta ji sautin muryar 'yar aiki Ajoke. Ta kalli fuskar Mus'af ta ce, "Ya kamata in ɓoye ka." Mus'af ya ce, "Me yasa? Ke fa matsoraciya ce. Kar ki damu, yanzu zan tafi. Ki same ni a inda muka saba haɗuwa, kuma at the right time. Da fatan kin ji." Ta kaɗa kai a tsorace. Yana buɗe ƙofa kenan Ajoke ta shigo tare da gaishe su. Zulaifa ta amsa, sai Mus'af ya fice. Ɗaki Zulaifa ta koma ta kwanta, ta yi da ciki tana hawayen baƙin ciki. A ranta take furta cewa, "Na yi nadama, amma Mus'af ya ɓata min komai. Ina tsoron ranar da mijina Mutallaf zai gane ina cin amanarsa. Haƙiƙa na lahira sai ya fi ni jin daɗi. Ba damuwa, zan yi yadda zan yi in raba Mus'af da kyamararsa, tunda ita kaɗai ce shaidarsa." Gama faɗin haka ke da wuya ta haɗa miyau, ta goge hawayenta tana murmushi. Ajoke ta ƙwala mata kira, "Anti, na gama, saura ni." Miƙewa ta ta nufi wajen Ajoke. "Saura girki, ki shiga kicin ki dafa fried rice." Ajoke ta amsa da to, amma bata san ko meye fried rice ba. Ta nufi kicin ta yi zugun, sai can ta ce, "Okay, na gane abincin da anti ta ce." Ta ɗauki roba ta kwaɓa garin tuwo, ta shiga jagwalgwala shirmenta.
Ita ko Zulaifa na can falo tana ci gaba da nazari akan Mus'af. Ta ce, "Gaskiya ya kamata na kawo ƙarshen Mus'af, saboda idan Mutallaf ya sani zai sake ni, kuma ƙauye zan koma in ci gaba da talla da cin tuwon dawa." Wannan kenan. Ita ko Kairat, matar Humud, kamar yadda Humud ya batta a zaune tana chatting, haka zalika har yanzu zaune take, sai faman dariya take saboda nishaɗin da take samu daga abokan chatting ɗinta. Yunwa ya fara damunta, sai ta miƙe ta shiga kicin. Ta rasa me za ta ci saboda bata iya dafa komai ba, sai ruwan shayi da Indomie. Ta dafa Indomie ta fito falo, tana cikin ci sai ga baki sun shigo. Da dukkan alamu makwabta ne. Suka gaisa suna lale-lale sun ga ɗakin duk datti. Kairat ta tsargu ta ce, "Kuna kallon kayan ɗaki na ne? Duk ubana ya saya min." Ta faɗi hakan da gatse game da jan haushi. Babu shiri ɗaya daga cikinsu ta ce, "Amma kayan sun yi kyau, Allah sa alkhairi." Kairat ta ce, "Ko baki ce ba, ku yi ma kanku addu'a samun kaya kamar wannan." Duk suka kalli juna cikin mamaki. A taƙaice ne da faɗa suka rabu. Suka tafi suna gulmanta wai ƙazama ce, ga rashin sanin darajar mutane. Kankace mi labari ya baɗa unguwa. Ita ko a kwalar rigarta. Bari mu leƙa wajen Humud. Jabir ya ce, "Na lura akwai babban alaƙa tsakanin shugaba da Mutallaf, don jiya na ji Mutallaf yana waya yana sanar da wanda suke wayar cewa kar ya damu, very soon zai kawo ƙarshen kamfani." Humud ya ce, "What? Ka tabbatar maganar da kake faɗa min gaskiya ce?" Jabir ya ce, "I, babu ƙarya ko ɗaya a zance na." Maganar Jabir ya sa Humud damuwa, ya miƙe suka nufi meeting, a inda shugaba ya fayyace tsarin komai na kayan da za a yi sababbi, da yake kamfanin sunansa Albarat Company Limited, kamfanin takalma da jikuna masu matuƙar kyau game da tsari mai nagarta. Shugaba ya fitar da kasafin kuɗin shekara da kuma allowance ɗin da za a ba wa ma'aikata. Duk Humud yana sauraron su yana lura da motsin Mutallaf. Bayan an kammala meeting ɗin, sai Humud ya sha gaban Mutallaf, "Ina details ɗin yau?" Mutallaf ya ce, "Yana hannun shugaba." "Bari ya iso ofis ɗinsa mana, saurin me kake yi?" Ya so ƙeya, ba komi. Ko da Humud ya karɓi details ɗin, sai ya nufi ofis. Haka nan ya shiga nazari, sai ya fara aiki da kwamfuta ɗin shi. A nan ya fahimci akwai zunzurutun kuɗi da aka cire daga cikin kuɗaɗen. Hankalin shi ya tashi saboda shi ne accountant. Duk wani kuɗin kamfanin sai ya yi signing kafin kuɗaɗen su fita. Humud ya biya rikice saboda ya san bai sa hannu ga kuɗaɗen ba. Sai hankalinsa ya tashi ainihin, ya nufi ofis ɗin Mutallaf. Kai tsaye ya shiga tambayarsa, "Wai me ke faruwa a kamfanin nan ne? What is the matter?" A nan za mu ɗaga wannan shirin aya. A madadin Khadija Abdullahi Inuwa, wanda aka fi sani da Ummi Love, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba. Kar ku manta, domin tattaunawa game da wannan littafin za ku iya mana magana a comment box. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci, ku danna subscribe sannan ku yi like don ku zama ɗaya daga cikin waɗanda za su fara sani da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Ku kasance da mu, gidan Hausa Novel. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu akan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.